Takwas daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga karin labaran. A Najeriya, ɗimbin matasa sun gudanar da zanga-zanga a majalisar dokokin ƙasar don neman ƙarin kujeru da sauran haƙoƙin da ake take musu. An faro shari'ar dakataccen mataimakin shugaban ƙasar Sudan ta Kudu kan cin amanar ƙasa. Faransa ta bi sahun ƙasashe fiye da 140 wajen amincewa da halascin Falastinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Mata sama da 1,000 daga dukkanin jihohin Najeriya ne suka haɗu a birnin Abuja don gudanar da tattaki na neman shigar da buƙatar su ta ware wasu kujeru na musamman a majalisar dokokin ƙasar ta jihohi wa mata kaɗai cikin gyaran dokokin da za a yi. Matan, wanda suka hada da 'yan ƙungiyoyin farar hula da na kare haƙƙin bil'adama da 'yan siyasa da dukkanin sauran ɓangarori na rayuwa, sun ce ƙarfa-ƙarfar da ake musu don a matakin fida ɗan takara a jam'iyyun siyasa shine yasa ake danne su. Ga abin da ɗaya daga cikin matan da suka jagoranci wannan tattaki, Zarau Ahmad daga jihar Kebbi, ke cewa.
Muna so a fitar da waɗansu seats a cikin seats ɗin da ake ba National Assembly da State Assembly, a ce ga waɗansu seats, wannan is meant for mata, sai mata su fito su yi siyasa a zaɓe su a wannan seat. Ya zama cewa akwai waɗansu seat da aka cire na National Assembly da wa'annan na mata ne kaɗai, a kowane state a samu wannan seat. A wa'annan seats ɗin da nake magana, ba za a tsayar da namiji ba, wa'annan seats ɗin na mata ne su kaɗai, saboda most of the jam'iyyun da ake magana ba su ma kai mata a wani matakin zaɓe da har za a ce ai jama'a ne ba su zaɓe su ba. So in abin ya fara tun daga party, suka san akwai wasu reserve seats da aka ajiye saboda mata, to ko suna so ko ba su so, wa'annan seats are meant for women, kuma matan ne za a zaɓe su a nan wurin. Tun daga primary, tun daga tsayar da ɗan takaran, tun nan ne ake fara ɗunguje mata akan tebul ɗin. So ta yaya za a yi sauran matan su zaɓe su, because ba su ma je inda za a je a yi zaɓen ba tun a primary? Shi yasa tun daga composition na political party muke so a samu mata wurin, beyond women leader da ake sawa. In an je wani taron ma, in tana nan saboda a ɗauki hoto a ce akwai mace ne, ba za ma a bari ta yi magana ba. So ba shi muke so ba.
Kalaman Zara'u Ahmad. Amurka ta yi gargaɗin cewa za ta daina bayar da takardun izinin shiga ƙasar, wato visa, ga gurɓatattun 'yan siyasar Najeriya da rashawa ta yi wa katutu, inda wata sanarwa da ofishin jakadancin Washington a Abuja ya wallafa a shafinsa na X jiya Litinin ki cewa yaƙi da rashawa baya da shinge, don haka a shirye suke su bara baya wajen yaƙar masu cin hanci da rashawa a Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta fara bincike kan wata baƙuwar cuta da ke lahanta fatar jikin ɗan adam, wadda zuwa yanzu ta kashe mutane bakwai a Malabu da ke jihar Adamawa. Mukaddashin babban jami'in da ke kula da shirin yaƙi da cutar tarin fuka da kuma kuturta na ƙasa, Dr. Asegbin Olufemi, ya ce ya zuwa ranar 10 ga watan nan na Satumba mutane 67 suka kamu da cutar, cikinsu har da guda takwas da ke samun kulawa ta musamman. Dr. Yarima Suleiman Yusuf, babban likita da ke asibitin koyarwa na Jami'ar Modibbo Adama inda ake lura da marasa lafiyar a birnin Yola, ya yi mana ƙarin bayani.
So ita wannan cutan da aka samu cikin jama'a, gaskiya har yanzu ba a tantance meye ne yake jawo ta ba. Domin na tuna sati kusan 2 ko 3 da suka wuce, mun zanna tsakaninmu da duk ƙwararrun likitoci muka yi magana a kai. To aka su pathologist ɗin suka ɗauki part of fatan suka je suka duba. To gaskiya suka ce ba abin da suka gani takamamme wanda zai tabbatar da wannan ciwon. Kuma su suna ganin hakan ya faru ne domin kurarrajin sun fara warkewa. Abin da suka zan kawai sun gani abin da ƙwayoyin halitta na wanda yake sa kamar mutum duk gurin da ya kumbura, wato wanda ake kira inflammation kenan a turanci. Dama abin da muke tsammani shine ƙwayan cuta wanda ake kira Mycobacterium ulcerans, wanda kamar suna cikin family ɗaya da ƙwayan cutar da yake sa tarin fuka. Amma shi wannan yana shafan fata ne kawai, ana kiranshi Mycobacterium ulcerans.
Kalaman Dr. Yarima Suleiman Yusuf, babban likita a asibitin Jami'ar Modibbo Adama. Ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso waɗanda suka samar da haɗakar AES sanar da shirin na ficewa daga kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC a wani yunƙuri da suka ce na da nufin tabbatar da zaman lafiya da kuma adalci a ƙasashen uku. Don bayan juyin mulkin ƙasashen uku da dukkaninsu ke fama da tarin matsalolin tsaro, shugabannin sojin ƙasashen suka fice daga mabambantan haɗaka tsakaninsu da takwarorinsu na Afirka da ma na ƙasa da ƙasa, ciki har da ƙungiyar ECOWAS, yadda suke ci gaba da ƙulla yarjejeniyoyi a tsakaninsu a ƙoƙarin lalubo hanyoyin magance matsalolinsu.